Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirinmu na Muhammadu Guro. Shirin da ke zuwa muku a kowane mako a wannan ranar Lahadi a daidai wannan lokaci domin ba ku dama ku shigo ku yi tambaya, inda muke kasancewa da nazarin a shekaru Muhammadu Guro kai tsaye a zauren nashi domin amsawa tare da ba da fatawa a daidai gwargwado. Kamar da kuka sani, da wani lokaci da wannan shiri yake kasuwa, a wannan lokaci mun samu wani bawan Allah da ke buƙatan lada a wurin Ubangiji, ya ɗauki nauyin wannan shiri kuma ya ce don Allah fi sabilillahi Ubangiji ya kwashe lada tare da al'umma baki ɗaya, a yi masa addu'a Allah ya biya masa buƙatunsa. Ya ce a ce wani bawan Allah, to wani bawan Allah ne da ke kawo muku kamar yadda aka saba a sauran shirye-shirye da muke gudanarwa. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum zan jagoranci gabatar da shirin a daidai wannan lokaci, kuma mai zauren yana tare da mu tun ya riga shigo kan gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da aka saba ne, da zarar an buɗe shirin mukan ba da ɗan mintuna da malam yake mana matashiya a cikin shirin da muke gudanarwa, wanda daga bisani muke karɓar hukunce muke ba da dama ku shigo domin yin tambaya a cikin lambobin da muka saba kira muku, wanda da zarar mun iso gaban za mu kira muku, da kuma lambar da muka saba bayarwa domin wato turo saƙo na rubutu wanda za mu karanta muku nan ba da jimawa ba. Kuma kamar yadda kuka sani, akwai tsari da ya kamata mu dinga bi domin tabbatar da kowa ya samu dama an dama da shi. Don haka masu turo saƙonni, za mu dinga ɗaukan taƙaitattun saƙonni saboda ba da dama ga waɗanda suke kira. Aƙalla za mu iya ɗaukan saƙonni guda 5 zuwa 6 saboda hukunci na lokaci da yanayin bayani na tambayoyin da kuke gudanarwa. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa hakan ya faru a cikin awa ɗaya na wannan shiri insha Allah. Kai maka za ku ne za mu shirin ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko muna yin godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu cikin wannan lokaci. Sannan na biyu muna yin addu'a tun da wanda ya ɗauki nauyin shirin ya ce baya buƙatar a faɗi sunan shi. To muna masa addu'a yadda ya faranta wa mutane masu sauraro, Ubangiji ya faranta masa. Allah kuma ya ƙara wa dukiya albarka, ya ba ta ɗaukaka, ya kuma sanya waɗannan ayyuka a cikin mizanin ayyukan mu gaba ɗaya. Allah shi albarka ya kuma yassara masa. To na biyu, yau abin da za mu buɗe shirin, wato afuwan za a yi ta yi min haƙuri saboda gaskiya ina ɗan fama haka da wani dai abubuwa ga suna Allah dai sauƙi. Abin da za mu faɗa ko kuma za mu buɗe shirin shi ne wani abu da kullum muna buɗewa da abin da ya shafi al'amuran rayuwa. Da za mu buɗe ne da alamomi na tashin alƙiyama. Abin da ya sa za mu sa wannan, za mu kuma rinƙa cirowa. Yanzu mun ciro kamar guda 15 a cikin 129. Wanda alamomi ne na tashin alƙiyama. Time to time ya kamata a rinƙa gaya wa mutane don su san halin da suke ciki, domin alamun sun zo. Don a cikin 129 nan ba na jin waɗanda suka rage ɗin sun kai guda 9. Kiyama za ta tsaya, don haka an ci zango da yawa, kowa sai ya sani ya kuma shiri, lokaci ya yi kusa. Bari ma ka ji wasu daga cikin waɗanda muka ɗebo, za ka iya cewa eh lallai ko ana cikin su. Abu na farko shi ne su'ul jiwar, wato maƙwabtaka za ta yi muni. Zai zama ga maƙwabcinka ga ka amma ba kwa magana. To wannan alama ce ta tashin alƙiyama, don haka mutane su sani. Annabi ya gaya musu cewa in an samu irin wannan to alƙiyama tana kusa da tsayawa. Na biyu shi ne kasratu zuhurul fitan, fitintunu za su yi ta fita. Sai an je za a rufe can sai can ya buɗe, sai an ce za a rufe can sai can ma ya buɗe. Fitintunu za su yi ta afkuwa, ta kuma fitina shi ne abin da mutane ba sa son kansu a ciki.
Wata musifa ce haka wanda in kana ne fassara ta sai ka rasa. To yanzu ka ga fitintunu irin na su kidnappers da satan mutane, da me za ka kamanta? Shi wanda yake ɓuya a daji ya saci ɗan adam, ba fa daɗin dajin yake ji ba. Shi kuma wanda aka sace shi aka kai shi daji ba fa daɗin dajin yake ji ba. Sannan waɗanda aka yi musu sata ba daɗi suke ji ba. Waɗanda su ma suka sata ‘yan uwansu duk ba daɗi yake ji ba. Don aikin ba wai na jin daɗi ba ne, illa fitina ce kawai ta ƙarshen zamani. Wanda alƙiyama ana nuna maka cewa za ta tsaya da irin waɗannan abubuwa. Na uku shine aka ce kasratul haraj. Manzon Allah ya ce za a samu kasratul haraj. Kasratul haraj ɗin nan ana fassara alharaju da alqatl, wato kashe-kashe zai yi yawa. Ba wai fa mutum ya mutu yana kwance ba, a'a, kawai za a kashe shi. Ba ko yana zaune a'a wai rashin lafiya zai yi ko ya yi accident ya mutu, ba wannan muke magana. Haka kawai wani zai shigo ya kashe ka. Haka kawai. In aka tambaye shi me ya maka ya ce to shi ma bai sani. In an tambaye ka kai me kai aka kashe ka, kai ma kake cewa baka sani. Manzo Allah ya ce idan an gan shi to a shirya, alkiyama tana kusa da tsayawa. Na huɗu shine diya'ul amana, wato amana za ta tozarta. Tsakanin mace da miji babu amana. Namiji zai iya cin amanar mace, mace za ta iya cin amanar mijinta. Kuma ka san ƙarewar kusanci, ko ɗa wani lokacin bai kai mijin mata kusancinsa ba, ɗanta dai bai kai mijinta kusancinta ba. Haka ita kanta ɗan wannan mutumin bai kai shi kusanci ba tsakaninsa. Za a ci babu amana a tsakani. Ɗan kasuwa zai ci amana, gwamnoni masu sarauta za su ci amana talakawa, talaka zai ci amanar shugaba. Amana za ta tozarta, kowa zai zama maciyin amana. Kai wani ma manzo Allah ya ce zai kwanta bacci, idan ka ajiye amana in ya farka ko tambayar ka ba zai ɗauki amanar ya ci. Yanzu da wani zai kwanta bacci sai ka zo ka ajiye kuɗi misali, in ya farka ba zai tambayi kowa ba. Da ya kamata ko ya tambaya ce wannan kuɗin waye ya zo da su, ko ba gaba, amma ba zai magana ba, zai cinye wannan kuɗin kawai. Saboda amana idan alkiyama ta yi kusa, bacci za ka yi sai ka tashi ba amana a zuciyarka. Abu na biyar shine zuhurul kasiyatil ariyat. Allah ya ce za a samu mata tsiraitattu su ɗinka kaya mai bala'in tsada tsiya, yana da tsada kayan, amma ba zai rufe kirjinta ba, ba zai iya rufe bayanta ba, ba zai iya rufe kwabrinta ba, ba zai iya rufe jikinta ba, kuma kaya ne mai tsada. To su ma in an same su alamar tashin alkiyama ne. Sannan manzo Allah ya ƙara ya ce kuma ma za su rinka tara gashi a tsakiyar kansu, sai ya gan shi kamar tozon raƙumi ne. Za a ga an ɗaure gashin an yi ko da gashin ba na Allah da Annabi ba ne, na rinto ne, za a ga kamar gammo aka yi. Kuma ina ga kamar kuna ganin irin su ko?
A kofi suna dawo.
Yawa, don shi Annabi ya ce dama bai gan su ba, amma za su bayyana. In sun bayyana kuma alkiyama ta yi kusan tsayawa. Sannan sai na shida shine fashuwut tijar, wato abin nan kasuwanni za su yaɗu. Yanzu kaga a Gombe nan har inda da ba kasuwanni duk kasuwanni ne sun dawo. To su ma yawan kasuwannin ka zama ba kasuwa ba ɗaya ba ce, can kasuwa ce, can ma kasuwa ne, can ma kasuwa ne. Ƙasa za ta amsa duka ko'ina. Shi ma wannan alama ce manzo Allah ya ce alkiyama ta yi kusan tsayawa idan ka ga irin waɗannan al'amura. Abu na bakwai shine musharakatul mar'atu zawjaha fi tijara. Mace za ta bar ɗakinta ta zo ta rinka taimakon mijinta a shago. Shi ma wannan alama ce ta tashin alkiyama, haka manzo Allah ya ce. Za ta bar gidan aure sai ta zo shago su wuni da mijinta a shago. In ana ciniki a ce ita ma tana yi, in ma ana yi, in ma ana yi. Shi ma alama ce ta tashin alkiyama in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan dai ina ga kamar shi kuma ai kamar babu shi ko? Ko shi ma an same shi?
Akwai an samu.
Cewa mace ta fita daga gidan mijinta ta je su zauna da mijinta a kasuwa, shi ya riƙe can shagon yana ciniki a can, nan ma ita ma tana ciniki.
Ni ma na taɓa gani ma.
To shi ma alama ce ta tashin alkiyama. A sannan abu na takwas shine shahadatu zur. Mutane za su rinka shaidar ƙarya. Yanzu in ka rubuta ƙarya sai wani ya ba da shaida, shi ma sai ya post, ba kuma ya je ya gani ba, kawai ya ba da shaida, wai ya yi comment, ita ce shaidar ai ta ƙarya. Baka san magana ba, baka san yadda aka tsiro ta ba, kawai ka gani a intanet wani ya tura sai ka ba da shaida a kai, har ma ka yi ƙarin bayani. Kuma ba a garin ku ba ne, ba a unguwar ku ba ne, ba a gidan ku aka yi ba, kai ma da masaniyar inda aka yi ba. Na tara shine sai tsaratu ba'du tujjar alal aswaq.
Wato za a samu 'yan kasuwa daga cikinsu, wasu daga cikin 'yan kasuwa za su zamanto suna da saiɗara akan kasuwanni. Ma'ana sun ga dama sai su hana ka kasa kaya, kuma kasuwar ba tasu bace. Ana samun sashin 'yan kasuwa, in ji manzo Allah, za a samu su zamanto suna da fawa, ma'ana suna da fawa akan kasuwar. Ma'ana shine sai abin da suka ce. Mutum ba shagonsa ba, ba shi ya saya ma komai ba, kai ka sayi, kai ne shagon ka, kai kayan ka ne a ciki. Amma wallahi sun ga dama sai su sai tsara su hana ka sayar da kaya. Allah ya ce za a samu irin waɗannan shugabanni su ma a cikin kasuwanni. ‘Yan kalilan ne cikin ‘yan kasuwa su za su sarrafa kasuwar yadda suka ga dama. Ma'ana in sun ga dama su hana wancan, in sun ga dama su ce wancan yayi. To sai abu na 10, kitmanu shahadatul haqq, zai zama ana ɓoye shaidar gaskiya. Idan aka zo sai ka ga wanda ya san abu ba zai zo ya ba da shaidar ba, wanda ya san ƙarya zai yi sai ya je ya ba da shaida. To shaidar gaskiya kaga ta tafi kenan, shaidar ƙarya kuma ta bayyana. Ita ma wannan ina ga kamar da ɗan sauran lokaci bai faru ba. Mutum ya zo bai san abu ba, kawai wanda ake shari'a da shi ya je ya gaya masa abu a ɗaki ko da daddare su abu kawai ya ce in ka je kotu ka ce kaza. Ba na jin akwai wanda zai wannan kasadar ya je ya ƙarya, shi bai san abun ba, kawai a ɗau hayarsa haka.
Ana yi a kan kuɗi.
To alama ce ta tashin alkiyama idan an samu irin wannan. Sannan zuhurul jahal, abu na 11 kenan, jahilci zai bayyana ya mamaye al'umma. To idan an ci jahilci, wani sai ya ɗauka ai akwai makarantun boko. Su a wajen musulunci duk waɗannan shi a gurin sa ba ilimi ba ne. A wajen malamin addini waɗanda suka gabata su ba su ɗauki dan kayi makarantar boko kayi ilimi ba. A su abin da suka ɗauka ka je dai ka karanto ra'ayi shi ne kawai. Amma su a gurinsu shi ne ma ƙala Allah wa ma ƙala Rasul, abin da annabi ya faɗa da abin da Allah ya faɗa, su shi a gurinsu shi ne ilimi. To kuma yanzu idan ka tara mutane, wane ne ya san ƙala Allah din, wane ne ya san ƙala Rasulullah? Ai yan kaɗan ne ko? To shikenan jahilci ya bayyana a wajen su malaman. Wannan yana daga cikin alama za a yi watsi da karanta Alƙur'ani da sanin ma'anarsa. Ko mahaddata da kake gama karanci yanzu ana ta a zo a taru a ce za a yi bikin saukar karatu, an samu mahaddata kaza. Mahaddata ne ba malamai ba ne, saboda ba mu iya fassara Alƙur'ani a cikin su. To wannan duka bayyanuwa ce ta jahilci, dan ka karanta baka san ma'anarsa ba har yanzu da sauran aiki. Yace jahilci zai bayyana. Abu na 12 shine kasratu shuh wal bukhl, wato son kai zai yi yawa. Shine mutum yana da 30,000 a aljihunsa sai ya zo ya rinka taya mai 1,000 kuka. Mai 1,000 ya je ya kasa sayan masara ne saboda ba za ta ishe shi ba. To sai gashi kuma suna tsaye da mai 30,000 aljihunsa, amma yana taya shi kuka yana cewa ai ka san garin ne. Wato kowa ya zama to banda san kai ba abin da aka iya sai tsabar ruwa. Alama ce ta tashin kiyama. Kaga wanda yake da shi yana kuka, ya zo ya taya wanda ba shi da shi kuka, su zauna su yi ta kuka, kuma yana da dankare da kuɗi a aljihunsa ko a akawun ɗinsa. Shi ma wannan ya ɗan fara bayyana. Yawa, to saboda haka shi ma alama ce ta tashin alkiyama.
Ya jima ba.
Sannan sai abu na 13 shi da zuhurul fuhush, alfasha za ta bayyana. Wato zina ba za ta yi wa mutane kyama ba. Mutum zai iya zina da kanuwar shi, da yashi, da kowa ma. Za a ga wato alfasha za ta bayyana, ba a tsoro, ba komai, ba kunya, haka za a rinka yin ta. Kaga mutum ma da bakinsa zai rinka faɗan yayi zinar, bai jin kunya, wanda abun kunya ne ka fito kana wannan magana, amma sai ga mutum da bakinsa yake faɗa a cikin abokansa. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. Na 14 shine wato tahawinul amin, wato takhwinul amin wa i'timanil kha'in. Idan alkiyama ce kusa, za a ha'inci mutum mai amana. Mutum sai zo shirya ma ƙarya ka ɗauki kuɗinsa ka bashi. An gane? Wato za a ha'inci mai gaskiya, sannan kuma a gaskata maha'inci. Mutum ɓarawo ne zai ci amana ku, zai sata, zai komai, amma shi kuke gaskatawa. In yi magana sai a gaskata shi. In wani kuma ya faɗi gaskiyar ba za a yarda da shi. Wannan alama ce ta tashin kiyama. Sannan abu na 15 shine adamul mubalati bi masdaril mal. Idan mutane suka zama ba su damu daga inda kuɗi zai fito ba, min haram aw min halal, Mutane ba su damu da wannan ba. Kuɗi kawai idan suka zo, ya aka yi aka same su ba ruwan kowa da wannan. Kawai in sun shiga hannu shikenan. Idan mutane suka zamanto haka, alamar tashin alkiyama. Waɗannan su ne abubuwa guda 15 na alamomin tashin alkiyama daga cikin 129. Kuma sai nan gaba za mu zo da wasu, za mu rinka bincino su saboda hakikatan mutane su rinka sanin cewa fa alkiyama ta yi kusan tsayawa, saboda alamominta duka sun zo. Yanzu waɗannan da muka ambata 15 ɗin nan, kusan zan ce da dama daga cikinsu mutane sun san suna faruwa. Yawwa, to kaga kenan shi yasa wasu malamai suka ce ai abin da ya rage kusan ba za su wuce 9 ko nawa cikin 129. Ma'ana kenan kuma duk inda aka ce abubuwa 129 ne, aka ce yanzu ka samu 120, ai ina ganin an gama, sai dai kawai a jira.
Ni zan fara tambaya
To tambayi.
kan wannan, yanzu dai wannan 15 da ka kawo
Na'am.
kusan duka guda 15 ɗin a bayyane suke.
A bayyane
Wala Allah nan gaba muka ci gaba da kawowa ɗin har zuwa 129. Wataƙila kafin mu gama 129 za a iya samun ma wannan taran da aka ce da rage su ma sun bayyana.
sun rage wataƙila.
To, tambayar ita ce, shikenan da an same su sun cika cif sai maganan busawa maganan
Eh to, shikenan. Ai dama daga an cika su sun cika, to shikenan alkiyama za ta tsaya tabbas. Akwai waɗanda za mu faɗa ɗin za su baka tsoro sosai.
bayan wannan.
Eh ƙwarai, waɗannan kan ai kamar ma su ba wani abun tsoro ba ne. Waɗancan da za mu faɗa su da za su fi ba da tsoron idan mun ɗauko su za mu yi magana. Su za a gan su kuma taran da muke faɗa ko kuma waɗanda suka rage ɗin manyan ba su auku ba. To su idan an zo, yanzu kaga wannan ai kowa yana jin su kuma ba abin nan ba ne. To su waɗancan da tashin hankali suke zuwa. Da tashin hankali ne su guda tara. Yanzu in an ce maka ga dujal nan ana ganin sa, inda kana kallo zai kwakwasa ƙasa ya kwakwasa kabari, ga mutum a kwance a kabarin kuma ya magana da shi. Ya kaga akwai tashin hankali a ciki. To balle kuma a ce maka a'a yanzu kawai dare ya yi kun yi ta bacci kun yi ta bacci gari ya ƙi wayewa. Ka duba agogo lokacin wayewar gari kuma ya ƙi ya waye. To ai kaga ina ganin su suka fi tashin hankali. Ko kuma kawai ka farka shikenan ka ga rana ta fito daga yamma.
Amma yanzu ma fa gari baya wayewa.
Ta fito daga yamma ta zo 11, ta zo tsakiyar nan ta tsaya ta ƙi yin gabas ta ƙi yin yamma. To ai kaga ina ganin dole za ku san akwai tashin hankali a wannan lokacin. Ko kuma haka kawai in an ce zuhurun nar, wuta za ta fito haka kawai akan titi sai ka ga kawai kwalta ta kama da wuta, ya za a yi? Ai kaga tukunna da saura.
Mutum zai binne kan shi kai zuwa
To waɗannan matsalolin suna nan, Allah dai don wasu malamai suna cewa suna addu'a kada Allah kai su wancan lokacin, saboda musifar ta kai musifa a wancan lokacin.
gaskiya.
Yes.
Na sa wannan 15 ɗin kafin a je can ma
Eh. Na'am.
080211117380703695386 a lambar aika saƙo, duk da cewa ma yanzu mun riga mun samu saƙonni da ma sun wuce adadin da muke magana, amma wataƙila wani yana buƙatar lambar da ita ce 08137078886. Wannan ita ce lambar da ake tura saƙo a cikin wannan shiri na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro. Ina ganin kafin mu ɗauki kira ma akwai tambayar da muka yi kwantanta a wancan makon, kuma saboda muhimmancin ta ina ga za mu fara da ita kafin ma mu je ga masu waya ko kuma masu saƙo ɗin. Tambayar da muka bari a kan makula a wancan makon ita ce na wata mata da ta fito ta bayyana cewa ta aikata maɗigo. Kuma bayan ta yi ta yi daga baya ta tuba, ta haƙura ta daina. To, inda kes ɗin yake, tana tunanin yanzu tana tuba wurin Ubangiji, maganar cin amanar mijinta ne abin da ya dame ta. In ta fito ta gaya masa ga abin da ta aikata bai sani ba, tana tunanin menene zai je ya dawo.
Ko bata gaya masa ba, tana ta tunanin abin yana ta yawo a ranta, ya kasa samar mata da sukuni. Menene shawari da ya kamata ta yi?
Shawari a musulunci dama idan ka ci amanar wani ko ka zalunci wani, ka mayar masa da haƙƙinsa kuma ka masa bayani. Amma malamai suna da magana cewa idan wannan abun zai jawo matsalar da za ta wuce matsalar kuma da aka yi, to shikenan sai a tuba ma Allah. Don haka shawarar mu a wannan gurin shine yadda ta tuba ma Allah ta yi nadama, to ba sai ta gaya wa mijin ba. Domin gaya masa tashin hankali ne da zai biyo baya wanda bai da iyaka. Na farko kila suna da ‘ya'ya, kuma ita kanta kila iyayenta ba su sani ba. Idan zai sake ta iyayenta sai sun san wannan labarin. Sannan wataƙila abokai da ‘yan uwa duk ba su san wannan labarin ba, idan za a sake ta sai wannan labarin ya bayyana. Sannan su karan kansu ‘ya'yanta wataƙila mutuncinsu zai taɓu. Kai har shi karan kansa mijin in an san cewa matarsa ga abin da take kuma ya rabu da ita, to akwai wani mutuncinsa da zai iya taɓuwa. Haka idan an kalli waɗannan illoli da sauransu, to kawai ta tuba ma Allah, lallai ta ɗauka tuban da gaske ne kuma ba za ta sake komawa, domin dama cin amanar na Ubangiji ne, yauwa, kuma maɗigo mace da mace ne ake yin su, amma dai haramun ne, an gane? Duk da cewa malamai suna da saɓani akan wani hukunci ya kamata a yi inda za a kama su da shaidu da komai. Saboda malamai suna da maganganu akan wannan, saboda ba a kira sunan abun ba da luwaɗi kai tsaye, sai musulunci ya musu suna daban-daban. Akwai zina, akwai luɗu, akwai kuma ai luwaɗi, akwai kuma as-sihaq. Shi as-sihaq ɗin nan shi ne haɗuwar mace da mace ta hanyar neman biyan buƙatar macen da macen. Wannan akwai malamai suna da maganganu a kai. Da haka dai shawarar mu a wajen ta shi ne kawai ta tuba ma Allah, ta kuma ɗauka ɗin da gaske ta tuba ba za ta sake koma zuwa ga irin waɗannan munanan ayyuka ɗin ba. Idan har in ta bayyana wa mijin matsala zai bayyana. Allah ya sauwaƙe.
Amin ya Allah, Allah da alheri da fatan Allah ta rufe wannan jawabi da malam yayi. Amma dukkan wanda bai samu damar tambayar wata a cikin wannan matsala da muka ambata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina godiya. Barka da shigowa.
Na gode. Wannan gaskiya babban lamari ne, kuma abu ne lallai a duba shi a fuska ta basira. Kamar yadda ya yi addu'a cewa Allah ya jiƙan mahaifi, shi ma na san mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa, ina addu'a Allah ya gafarta wa mahaifinsu. Kamar yadda Allah muke roƙo ya gafarta wa mahaifanmu duka mu gaba ɗaya. To, irin waɗannan ‘ya'ya akwai hatsari babba tattare da su. Na farko, duk ɗan adam ɗin da yake jin kamar wai uwa bata isa ta ce masa komai ba, ko uba bai isa ya ce masa komai ba. Na rantse da Allah, ka ga dai ba a tambayar uwa ba.
Wallahi tallahi bai isa ya gama da duniya lafiya ba, sai dai in ya koma ya tuba. Wallahi bai isa ba. Allah ba zai rantse haka kawai a banza ba. Annabi ba zai yi rantsuwa haka kawai a banza ba. Kai ba kowa ba ne, bawa ne kawai daga cikin halitta. Wallahi tallahi Annabi ya ce duk wanda zai saba ma uban shi, ya saba ma uwarsa, saboda ɗan wani abu da yake jin yana da shi, ko ɗan wani mulki, ko abun duniya, ko wani ilimi da kake gadara da shi, bari ka ci mutuncin iyayenka. Na rantse da Allah ka rubuta wannan, kai in kana jina, duk wanda yake da wannan halin, na rantse da Allah ka rubuta ka ajiye, in dai baka mutu ba wallahi sai ka ce an gaya maka, Allah zai wulaƙanta ka a nan gaba. Wallahi Allah sai ya wulaƙanta su. Saboda ka ji fa abin da manzon Allah ya ce, ya taka mimbari zai hau, sai sahabbai suka je na cewa amin amin.
Mm.
Sai aka tambaye shi, ɗaya daga ciki zan faɗa abu uku ya ambata, amma ya ce mun ji kana amin ba mu ga kowa ba.
Mm.
Ya ce Jibrilu ne yake addu'a kuma ni nake cewa amin.
Garanti kenan.
Eh, sai ya ce manzon Allah ne, ai Jibrilu ne yake cewa duk ɗan da ya samu iyayensa a duniya sun girma, har shi ma ya girma ya san akwai uwa ya san akwai uba, kuma bai kyautata musu ba, bai yi aikin da suka ce sun masa albarka ya shiga aljanna ba, to Jibrilu ya ce wannan ɗan Allah ka sa shi a wutar jahannama. Sai annabi ya ce sai Jibrilu ya ce ka ce amin manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce amin. Kai kana jin Jibrilu ya addu'a wajen Allah a kanka, kana nan ƙasa baka san me ake ba, ka rena uwarka, ka rena mahaifinka. Sannan manzon Allah cewa yayi ridal walidaini ridallahi fi ridal walidaini, ya ce in kaga iyaye sun yarda da kai to Allah ne ya yarda da kai. Wallahi tallahi ya ce duk ɗan da uwarsa ba ta yarda da shi ba, duk ɗan da ubansa bai yarda da shi ba, to wallahi shi ma Allah ba zai yarda da shi ba. In Allah bai yarda da kai ba na zaka je? Na uku, na biyu kenan. Na uku manzon Allah ya ce akwai mutanen da Allah yake musu gaggawar kawo musu bala'i a wannan duniyar. Ɗaya daga cikinsu shine mutumin da ya hoshi uwarsa, ya hoshi babansa, bai kyautata musu, ba a isa a ce masa komai ba, yu'ajjiluhum al'azab. Allah yana gaggauto azaba a kansu. Ita duniya ko shekara 70 kai baka ci komai ba. Shekara 70 a gurin Allah baka yi kwana ɗaya ba tukunna har yanzu. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin. Saboda wani sai ya ta tsammanin cewa yanzu ya yi shekara 70 bai ga abin da ake faɗan nan ba, ai ya saba mu iyayen komai bai ga komai ba. Har yanzu fa shi a gurin Allah baka yi kwana ɗaya ba ne. Don kwana ɗaya a gurin Allah shine shekara 1000 na wannan duniyar da muke lissafi. Baka yi kwana ɗaya ba har yanzu. Saboda haka ballantana ka yi tsammanin wai ka tsira a gurin Allah, ba abin da kai. Yanzu tun zuwan annabi har zuwa komawa sa abin nan wajen ubangijinsa, hijirar da ake karantawa ɗin nan yanzu a gurin Allah tana kwana ɗaya ne da rabi. Har yanzu ba mu ci kwana biyu ba a gurin Ubangiji tun hijirar manzo Allah. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin, wuni ɗaya a gurin Ubangijinka kamar shekara 1000 ne wacce kuke kirgawa. Yanzu muna hijira 1443. Kaga tukunna ba a kai 1500 ba, har yanzu muna kwana ɗaya ne da rabi. To me wannan shi ne zai yi tsammanin wai ya tsira dan ya yi shekara 70 wai Allah bai masa azaba ba kuma bai ƙwace kuɗin ba, ba a masa abun nan ba. So shi yasa Ubangiji ya ce innahum yarawnahu ba'ida, suna kallon tashin alkiyama da nisa, wa narahu qariban, muna kallon sa kusa. Irin waɗannan ƴaƴa Allah ne yake haɗa su da musifar da ba sa ganewa. Wato abin yadda yake faruwa shine sai kai ta saba ma iyayenka kullum suna bakin ciki, to sai Allah ya tashi kai kuma akan neman ka ko akan mulkinka ko akan matarka ko akan ɗan da zaka haifa, sai Allah ya rama musu. Haka kawai sai Allah ya turo wani ko wani mai mulki ya kama kai ya kulle babu gaira babu dalili, zunubin iyayenka ne. Haka kuma za ka yi ta kasuwanci sai ka faɗi, kuɗin su zo su ƙare su lalace, zunubin da kai ma iyaye ne. Haka kawai kuma sai ka rasa jin daɗi, kullum kana cikin kunci, zunubin da kai ma iyaye ne, saboda Allah bai yarda da kai ba, ya ce yana gaggawa ya azabtar da kai. Saboda haka lalle akwai irin waɗannan ƴaƴan da suke jin wai su su ne, kuma mutum banda Wauta ba, ka rasa wa za ka wulaƙanta, ka rasa waye ba za ka ji maganarsa ba sai iyayenka, ka rasa wanda ba za ka girmama ba sai iyayenka. Kuma wallahi yadda ya faɗa haka ne, wani sai ya ƙi ya saya ma uwarsa zani, amma wallahi zai je ya saya ma wata yarinya zani. Zai ƙi ya saya ma uwarsa waya, amma zai je ya saya ma wata yarinya waya. Zai ƙi ya kashe kuɗi akan mahaifiyarsa ko mahaifinsa, amma zai je ya kashe ma wata yarinya wannan kuɗin. Ba zai yi albarka ba. Ka rubuta wannan ka ajiye, wallahi ba zai yi albarka ba. Na rantse da Allah, duk mutumin da ya jefa uwarsa cikin damuwa bai je ya nemi gafara ba, wallahi tallahi ba zai tsira ba. Duk ɗan da ya jefa uwarsa cikin damuwa ko ya jefa babansa cikin damuwa babu dalili kuma ya ƙi je ya nemi yafiya, na rantse da Allah ba shi shekaru, ka ba shi shekaru, wallahi sai ya kuka da kansa, zai gani, zai ga abin da Allah zai masa. Saboda haka yara ku ji tsoron Allah, iyaye ba abun wasa ba ne. Kuma duk wasu wanda ka gansu suna albarka a duniya, je ka binciki tarihinsu, sai ka samu akwai addu'o'in iyaye a cikin al'amarinsu. Duk wanda ka samu za ka same shi yayi albarka, duk abin da ya taba zai zama alheri. Ka je ka bincika za ka samu ya zauna da uwar shi lafiya da iyayensa lafiya. Amma duk mutumin da ka gan shi cikin kunci, yau a kama shi a ɗaure, gobe yana can, yana cikin wancan wulaƙanci, yana cikin wancan firgitin, bincika labarinsa da shi da mahaifiyarsa ba shi, da shi da mahaifinsa ba shi, ka bincika ka ji. Yaran idan sun ƙaryata mu ba za su kasa gani ba, na rantse da Allah, na yi rantsuwa a nan sun yi da yawa, wallahi tallahi sai sun gani, ni ko kafara ba. Don haka kowane ɗaya ya ji tsoron Allah, ya koma ga iyaye, ya samu albarka.
Allah sauke, Allah sa su kuma su gyara domin su samu tsira ranar gobe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Allah Bakar ya barka da warhaka.
Barka da shigowa.
Ina yi wa malam barka da zuwa wannan fili, Allah ya mahaifa da sa huta.
Amin, mun gode.
Masha Allah. Wallahi malam, abu da yake faruwa kenan. Wallahi wannan bawan Allah da ya zo suna ne na farko suna Abdullahi a Amfani na kira da karatu.
Na'am.
Abin da muke tattaunawa kenan. Wallahi malam, da ne ba ya mai da magana. Ya biya mar ya yi noma, ya je ya yi karatu a kai. Har ma ce sai za ya yi karatu malam akwai ko kula ma shi ba ya yi. Saboda da wai ya ke bai sama da shi aiki ba, ya samu dan ya ko aiki, saboda wai ba a so. Wala malam, da shi da kane da sauran suka ba ta gurin maki ga shi na kawai ya kama kan hanyar.
Shi yaron ko?
Ga da nake maka. Shi yaron malam ba a'a, shi ma ya fi hawan jini ya kama shi ya faɗi.
Mahaifin ya kama.
Okay.
Wallahi malam, an kai shi asibiti, yanzu haka magana da muke da kai sai akwai ke kuma. Ga shi yara ya sake da sata a gona kuma ga bakin ciki yayan.
To.
Saboda haka shi baya kuma mata kannen su yanzu kannen ma ba sa zuwa gidan su ya sai waye ma ne yanzu haka ce.
To su jira.
Ya malam, wannan abu yana nan yana faruwa malam yanzu haka ta gaskiya.
Su jira, na ce maka su jira. Su jira, in ba su yi sa'a ba mahaifin ya mutu da wannan fushin. Hisabi sai ya musu wahala a lahira. Don manzon Allah ya ce akwai waɗanda duk ibadar da suke, duk sallolin da suke, hisabinsu yana ba mu Allah wahala. Sai aka ce me yake ba mu Allah wahala? Saboda babu abin da zai ba mu Allah wahala. Sai aka ce ya yi sallah, ya yi azumi, ya je hajji, ya yi komai, amma ya tara ma ubansa bakin ciki. In aka ɗauko azuminsa aka kalla da ibadojinsa sai a ga ya cancanci shi ga aljanna. Idan aka kalli kuma munanan saba ma iyayensa da ya yi, sai a ga bai cancanci zama a aljanna ba. Irin waɗannan mutanen ba a saka su a aljanna saboda cin mutuncin iyaye da suka yi, sai a ce a ajiye su a can, za su sha wahala. Wallahi ko su yi gaggawar tuba su shirya da mahaifinsu, ko kuma in Allah ta kasance akan wannan mahaifin to sun shiga uku har abada, kuma ba za su samu aikin ba, ba za su samu aikin ba. Su je su zauna a haka, za su ga abin da Allah zai yi musu da saboda wannan uban. Ai ba dalili ba ne. Ƙarfin abu shine na baka ilimi, na girmar da kai, na sha wahala a kanka, dole ne sai na biya maka aiki? Da na biya maka karatu ba, da na maka duk abin da kai, da na ciyar da kai kana ɗan yaro, sai yanzu ni zaka wulaƙanta ni? Zaka gamu da Allah, wallahi tallahi dukkan su da shi da kannan nasa su rubuta wannan maganar da nake faɗi, su rubuta su aje. Ni ba ni da kafara, kuma ba ni da shakku daga wajen Ubangiji, ba ni da shakku daga wajen manzon Allah, wallahi tallahi sai su raina kansu. Za su raina kansu ko kuma su koma su je su samu yafiya a wajen mahaifi tun kafin ta Allah ta kasance.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Kuma shi wanda ya tambaya ɗin nan zai ba da labari in yana da rai, sai ya ce abin da muka faɗa zai gansu akan 'ya'yan.
Salamu alaikum.
Mm.
Zai gansu akan 'ya'yan. Nan gaba sai an ga wannan abin da muke faɗi, wallahi sai 'ya'yan sun zo sun yi kuka da kansu. Su ci gaba in dai ba su tuba ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Abubakar da haka kada malam yana muku fata alheri, suna na ta neman mama.
Na'am.
Ya to tambayan da guda biyu ne yan takaitattu. To da ta farko dai gaskiya jiya ne na ɗan gani ya je shi masallaci sai ya shiga irin sahu na gaban nan.
Mm.
To gaskiya irin askin da yin kamar bai dace shiga wannan sahu na gaban ba, irin askin da ake za a aske kasan nan duka.
Mun fahimta ne, mun gane.
Da ci maɗu a ƙasan, to saman kuma akwai gashi har ya yi yawa ya yi kamar sake nan.
Mm.
To shi ne nake tambaya malam, irin wannan kan yanzu idan ya rasu za a iya aske masa ne kankan a kai shi ko kuma za a kai shi haka? Sai kuma tambaya ta biyu, ita ɗayar tambayar a game da abincin dabbobi ne mutum ya saya kamar da ya ajiye hakan nan, to sai ka san dabba ya gaskiya yana ɗan yin kuɗi.
Mm.
To sai mutum ya sayar, sai kuma ɗayan kuma ba wai ya saya da niyyar zai ajiye ba ne, kawai ya saya ne akan dabbobin su za su ci, to sai musu yawa.
Mm.
Shi ɗan ma ya sayar. To shi ne muke ɗan neman tambaya da abin malam.
Neman mafita ko?
Ubangiji Allah ya ƙara lafiya malam, da fatan za ka tashi.
Amin. Amin.
Idan ya mutu da irin wannan askin ba za a masa aski ba. Haka za a kai shi wajen Allah, don haka yake son ya ga kansa a gun Allah.
A gaban Allah ya tashi da wannan.
Haka zai tashi, yi ba suna alama matu, ai za a tada ku ne akan abin da kuka mutu. Yadda ya yi ma kansa haka za a binne shi, ba za a kai shi, ba askin da za a masa, ba abin da za a aski. Yadda ya yi haka za a binne shi a kai shi. Da haka idan ya kamantu da wasu mutane ne a kansa za a tada shi. Misali, shi Allah ba a wasa da shi.
Mm.
Allah yadda ya faɗi dokokinsa manzo Allah ya bayani haka abubuwan suke. Yi ba suna alama matu. Za a tashe ku akan abin da kuka mutu. Idan wannan tashabbuhin da yake yana tashabbuhi ne, yana kamantuwa ne da kafirai da wasu shaiɗanun duniya da shaƙiyai, hasali ma bayan an tada shi da wannan sifar kuma a cikinsu za a tada shi. Domin almar'u ma'a man ahabba. Yanzu in kana ƙaunar annabi ka mutu, kana son annabi ka mutu, wallahi in je lahira haka za a kai ka gurinsa. Yawa, idan wani dujal kake so da wani shaiɗanin duniya wanda shi ka fi ƙauna sama da manzo Allah, haka ka mutu da sansa da siffa irin tasa, kai ma tare za a tada ku. Annabi ya yi wani hadisi ya ce wasu mutane yanzu misali kana nan ɗan Gombe ne kai, amma kana son wani kafiri ba Amurke wanda yake mummunan hali, yake da mummunan ɗabi'u, da sa suturarsa kake, da halayyarsa kake, da irin cin abincinka da duk nasa shi kake ƙauna. To in an mutu zaka tashi a ƙasar Amerika tare da su.
Shi dai wanda yake son shi.
Eh, yuba suna alama matu, haka Allah ya, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa Annabi ya ce man tashabbaha bi qaumin, wanda duk ya kamantu da wasu mutane ya ɗauko surarsu ya ɗora ma kansa, fa huwa shi minhum, yana cikin jinsin su za a tada shi ranar tashin alkiyama.
Mm.
Haka za a tada su. To sai kuma batun abinci da yayi na dabbobi. In har da niyyar cewa yana son yayi tsada kuma mutane su sha wahala, saboda haka ya saya ya ajiye, to yana cikin waɗanda Allah baya so. Don wasu malamai sun ce ko gawayi ka saya ka ajiye, in dai buƙatar ka mutane sai sun sha wahala ne za ka fito ka samu kuɗi, to niyyar ka ta ɓata abin da kai kuma za ka gamu da sakamakon niyyar. Amma idan babu niyya a ciki tunda ba kayan abinci ba ne, to baka cikin irin waɗannan abubuwa. Amma in dai niyyar ka ne bari za su sha wahala duk za mu saye mu ɓoye, za kuma su zo suna nema, to inda wannan manufar ne Allah zai hukunta ka da niyyar ka.
Mm.
Allah ya sauke.
Amin. To bari mu leƙa masu aiko da tambayoyi. Wannan kuma cewa mahaifiyarsa ne ta rasu, ana bin ta azumi na shekara 2 wato wata 2 kenan na Ramadan ba ta samu ta yi ba. To sakamakon ulcer ciwo dai da ya same ta kuma har ta dai rasu ba ta samu ta yi ba. Ta ɗan samu sauƙin da ya kamata ta fara za ta yi ko ta fara yi ko ɗaiɗaya ta tsallake ko kuma ta yi a jere ko wannan sai Allah ya karɓi rayuwa. To shi ɗanta da yanzu zai biya mata azumi zai iya ya yi a jere ne ko kuma zai yi yana tsallakewa ne ko kuma kwata-kwata ma bayanin ya nuna cewa ma ba zai ma biya azumi ya abun yake?
To ai ramuwar, wato matsalar ma da ake samu shine su mutane wani lokacin ba su ma tambayar abubuwa yadda ya kamata. Misali sai kawai a ɗauki azumin kai ta rama. Idan mutum ya mutu fa ba kowace mutuwa ce za ka yi kawai a ɗauki azumi a rama maka. Sai in ta cika sharuɗan za a yi ramuwar azumi sai a yi. Misali yanzu cuta iri biyu ne. Akwai cewa za ta warke ana tsammanin sauƙi, akwai wacce kuma ba a tsammanin sauƙinta. Cutar da za a samu ba a tsammanin sauƙinta ita kai tsaye kawai ciyarwa za ka yi. Yanzu ga mu ɗauki tsufa, shi ba a masa tsammanin magani. Ka gane? Saboda haka daga mutumin da ya tsufa ya kai waɗannan shekaru, in an zo an yi azumi kawai ya ciyar. Shikenan in an kai azumi 15 sai ya mutu, to 15 ɗin ba za a ce sai an ciyar ba. Sannan akwai ciwon da ake tsammanin sauƙi. Idan ciwo ana masa tsammanin sauƙi, abinda musulunci ya ce shine to a jira sai sauƙin ya samu sai ya rama. A nan akwai abu biyu. Na farko sai sauƙi ya samu, da sauƙi ya samu sai ya ƙi rama, ya ci gaba da harkokinsa. To idan ya je ya mutu, wannan azumin sai an rama, saboda an ba shi damar ya rama bai rama. Amma ana tsammanin zai samu sauƙi, sai bai samu sauƙi ba. Ya sha wata guda. Wata shekarar ma ta dawo duk bai samu sauƙi ba, amma ana da tsammanin sauƙi sai ya mutu, ba za a rama azumin ba. Saboda dama azumin ya zo ya same shi ba shi da halin yin azumi. Amma wancan da ya samu sauƙi an ba shi dama, to yanzu akan wanne za mu yi fatawa? Kaga mu ma ba mu san wanne ne za a yi fatawa ba. Shi yasa nake ce maka wani lokacin tambayoyi masu yin su ba su san shin wannan matar rashin lafiyar nan da ya same ta an gwada cewa ana tsammanin za ta samu sauƙi? Eh, misali. To sai bata samu sauƙin ba sai ta mutu a cikin jinya. To ba maganar rama azumi. Amma ana tsammanin za ta samu sauƙi, sai ta samu sauƙi ta warke, sai ta ci gaba da harkokinta na rayuwa, ba ta rama azumi ba. Ana nan ko accident ko wani ciwon kuma na daban sai ya zo ya shiga sai ta mutu, to wannan azumin sai an rama. Wanne ne a ciki yanzu? Kaga kuma baka sani ba.
Zan iya canka mu.
Eh to in ka canka baka canko abin da shi yake nufi ba.
Eh, zan canki in ma ba shi ba wani yana cikin wanda zan canka.
To.
In canki wadda ta warke ɗin.
Oke, bata rama ba.
Ba ta rama ba.
Ta shiga wasu harkoki. Ah, shi ne ai. Idan ta samu sauƙi, kaga an ba ta dama kenan, Allah ya ba ta dama ta rama.
Amma kuma sauƙin lokacin daga lokacin sauƙin zuwa rasuwan fa ba nisa.
Akwai mai ciwo, akwai mai ciwo, akwai mai ciwo, akwai mai ciwon da ake tsammanin zai samu sauƙi sai ya shekara 2 bai warke ba. Amma duk ko da yaushe likita ya gwada shi zai ce ana tsammanin sauƙi. Kaga kenan ya sha azumin bara, ya sha kuma na bana, kuma duk ana tsammanin sauƙi. A wajen Allah in dai ana tsammanin sauƙi, za a jira sai ya warke sannan ya rama. To shi mai wannan matakin sai kuma ajali ya zo sai ya mutu ana tsammanin sauƙi. Kaga kenan lokacin azumin duk bai samu ba, duk shekarun biyu da ana tsammanin sauƙi ne, ko bai saukin ba sai ya mutu, to ba za a rama azumin ba. Amma idan sauƙi ya samu ya fara harkokinsa yana yawo, sai bai rama azumin ba, to sai wani abu ya faru ya mutu, to wannan azumin sai an biya. Shi ne muka ce to wanne ne yanzu a ciki?
In sarƙaƙiyan ba daga sauƙin zuwa rasuwan. In bai an fara azumi ma bai kai a gama.
A wannan kuma ba a abin nan ɗinsa, an fara ba a gama ba ne sai aka mutu. Idan an fara ba a gama ba sai aka mutu, wata matsala ce ta daban.
Kuma
Amma ba a fara ba kwata-kwata, wata matsala ce daban. Ka gane? Idan an fara ya mutu, to wannan kuma matsala ce wadda shikenan nan ma ba za a rama ba, saboda ya mutu yana ramuwarsa. Tunda ya samu damar, damar ce bata ishe shi ba kuma Allah ne ya katse ta. Amma ya sha bamban da ya samu dama fa ya shiga harkokinsa. In ya ce maka bari ya tafiya nan da wata 2 ko wata 3, idan ya dawo hankalinsa ya kwanta zai fara, to sai ya mutu, sai an biya azumi.
Ya biyan azumin zai kasance?
Biyan azumi shine zai rama, tunda ai ramuwa ce ba kafara ba ce. Zai iya ramawa iya adadin da ake da buƙata, ba dole kuma sai an jeranta su ba. Na kafarar wajibi shi da sai an jeranta shi.
Za a iya raba ɗan uwa?
Shi ne a ba za a iya raba da yan uwa ba.
Mutum ɗaya ne zai.
A mutum ɗaya ne zai. Daga cikin 'ya'yan sai a samu wani ya biya.
An zami jajirtacce.
Saboda mai Riyadus Salihin a sharhin sa na Usaimin ya ce ba za a yi wannan rabiyar azumin ba, sai dai mutum ɗaya yi, saboda ai mutum ɗaya ne kwankwaɗi abu kuma mutum ɗaya ne zai kwankwaɗa. Misali yanzu kana watan azumin gaba ɗaya ake son a yi shi na watan, sai aka ɗauki biyar aka ba mu wannan, aka ba mu wannan, aka ba mu wannan. In aka samu mutum shida, kaga an samu azumi 30 kenan. Ko? To, azumi 30 cikin kwana 5. To ai yanzu shi kuma musulunci ya ce wata guda yake so. So wannan ita ce matsala.
Allah sauke, Allah ya
Ai mana abuwa saboda muna mura gaskiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa, da wa muke magana?
A bakar hayruna na Abuba Shagoman, Ubangiji Allah ya maka alkhairi, Ubangiji Allah ya tsara.
Amin amin malam, muna godiya kai ma Allah ya ma.
Ubangiji Allah ya biya ka gudunmawar da kake wa al'umma a cikin kasan nan gaba ɗaya.
Amin amin amin. Madalla, muna godiya. Allah ya ma albarka.
Wannan kokori da ya turo tambayarsa,
Na'am. Na'am.
wani mai mota da ya hatsari da wani mai mashin.
Na'am.
To dai an yi hatsarin da bai kai sati ɗaya ba.
Na'am.
Shi wanda yake bayan mashin ɗin da ya yi jinya dai kamar sati guda.
Na'am.
Sai Allah ya masa rasuwa. Mutum yake tambaya, yana da azumi ne ko baya da shi? A gurguje da aiki kawai.
To.
Hello?
Bismillah ku koma.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Ana fata ya sai da amana ta farko na ne a kusa da yana muku fatan alheri, Allah ya kada rayuwa a farko.
Amin amin, muna godiya.
Mutum da tambaya na a kasance goyo na yi akwai tambaya da wani baya kwanan baya na magana wanda har ma da ya yi.
Network yana da matsala.
Wannan bawan Allah ya a taƙaice da ya na aure ya san kusan biyar a yadda ya bayani, to matarsa kuma idan ta ɗauki da ta ji labarin auren sai ta je ta yi kafa huɗu ta lalata abin da ya abu ba har yana da har abin ya gane cewa lallai haka ne. To shi ne a nan ya ce zai iya ya ɓoye mata dai inda ta ji labarin komai nisan da wallahi sai ta yi kusan kusan ta je ta lalata wannan aure. Sai a nan na hello?
Muna jin ka.
Yawa, to shi ne ya ce a nan zai iya ɓoye wannan aure kawai ya zama kawai ba sai ya riƙe da mata ba. A kawai sai dai ya daura aure. Sai abu na biyu, malamin ya ba ya hankali game da kama abin da ya shafi waya. Akwai wani bawan Allah ya shigo masallaci an kira shi da kina a kafa shi. Sai sai magana ta waya, a ga nan kuna zuwa, a ga nan ko kana jin wani yana kana jin wani ba shi baya ji. Akwai wanda ma yana bayan sa irin wannan ɗan kayayyaki da ake da waya da Allah malam.
Yaudara.
A yi samu lokaci ko da ba yau ba a jan hankali game da wannan. Shi yana cikin masallaci ne an kira shi ga shi nan a mashin sai wani ke malam ka ji tsoron Allah. Irin wannan abubuwan da ake yi a waya malam an samu lokaci da Allah ta hankali a tashi lafiya.
Kuma da za mu godiya.
Babu lafiya. Kamar yadda aka ce an samu hatsari na mai mashin da mai mota. To, ma ba mu gane yadda abin ya afku ba kamar yadda shi mai tambayar ya tambaya. Shin mai motar ne ya buge mai mashin ko mai mashin ne ya zo ya daki mai mota? Amma dai duk wanda ya kose, in dai an auna an gane cewa lalle wanda ya sabbaba shi tunaninsa shi ne tun da ya yi jinya watakila na sati guda yana ganin kamar ba shi ba ne ya kashe shi ko? To amma mai Kitabul Mughni ba haka ya nuna ba. Kitabul Mughni abin da ya nuna shine cewa yanzu misali ya ce mutum ya buge wani sai jini ya zuba, sai wadda aka buge ya ce na yafe jini na amma banda abin da ya biyo baya. Jinin da ya zuba yanzu likita ya yi controlling an ɗaure, ya ce wannan jinin da ya zuba to na yafe amma banda abin da ya biyo baya. To abin da ya biyo baya shine idan bai tashi ba a wannan ciwon ya mutu to akwai diya, akwai kuma kafara. Shine maganar da ake. Saboda haka wannan shi ma yana da kafara a kansa, yana da kafara ta azumi idan mamacin wadda ya mutu sun yafe diya kenan. Domin dama a kuskure ne ake karɓan diya kuma ake yi ma Allah kafara. Inda ya tabbata cewa shi ne ya yi kosin kuma bai tashi ba daga wannan jinyar ya mutu to zai yi azumi. Wannan shine gaskiyar magana. Magana akwai wajen da yake magana cewa Matar tana zuwa tana kutun kutun. To amma yanzu dan Allah, idan za mu gaya ma kanmu gaskiya yanzu, shikenan yanzu kai kana da ƴa ana neman ta, kawai sai matar mutumin ta zo ta kutun kutun sai ka hana shi. Ina ganin kamar ba gaskiya ciki. Wato su ma mutane fa ya kamata fa ba kowane abu suke ɗauka ba. Yanzu misali in matar za ta zo ta soki mijinta kenan ta ɓata shi, ta faɗi munanan halinsa ko me, kaga wannan ƙazafi ne wadda matar take yi. Idan kuma wannan shine halinta, to ba ma amfanin sai an gaya mata. Ai dama duk abin da muke magana muna magana ne akan zama na gaskiya. Kawai ya aurensa ya rabu da ita inda munafuka ce. Wannan ai ya tabbata cewa munafuka ce, kuma ba ta ma ƙaunar mijin, tunda idan ta je ba za ta faɗi alherin mijin ba kuma tana zaune da shi. Duk wanda za ta je ta yi wannan, to idan ta je sai ta faɗi aibin mijin, ko ta ce baya ciyarwa, to kuma wata baya ciyarwa kika zauna, baya kaza kuma sannan ke kika zauna. Su ma waɗanda ake kai musu ƙaryar su yadda akwai wauta a ciki, domin bai kamata ma tukunna matar mutum ta kawo suka akan cewa dan za ka yi aure ba.
Kike gaya wa
Ai ya kamata a san cewa kishi ne wannan, ya kamata a sani. Sannan kuma in har za ka yadda, to shikenan sai ka ce mata to yanzu mu je wajen mijin naki, sai mu je ki faɗi abin da kika faɗa da. Sai a ɗauko mijin, sai a ɗauko ta. Matar ka ce amma ta zo ta ce mana baka da kirki ko baka ciyarwa, ta ga idan za ta sake kwana biyu a gidan.
Ta yi waje a kawo wannan ɗin abin da take
To saboda haka in ana son a magance fitina kullum sai an kare wa mutum mutuncinsa. In wani ya zo maka ƙarya akan wani yana kaza, to sai ka ce tsaya a ɗauko wani. Saboda in kai wannan, manzo Allah ya ce ka kare mutuncin wanda ake cima gulma, kuma Allah zai baka aljanna saboda wannan aikin da kai. Da haka idan dai aikin ta ne haka, za ta yi tafiya mai nisa ta je ta ɓata al'amura. Ba daidai ba ne. Ya halatta kawai je ya aurensa ko bai gaya mata ba.
Na. Yana ga gurguje bari mu je ga waɗannan tambayoyi guda huɗu da suka rage mana a nan. Gani a gurguje a gurguje. Wannan yake shawari yake nema, mahaifinsu ya rasu, yana hannun wansa, kuma yanzu ya girma ya kai shekara 18, amma kuma gadonsa yana hannun yayan da raba gado. Matsalar da yake fuskanta shi ne matan wan nasa ba sa ba shi abinci yadda ya dace. Shi abin gaba ɗaya ya dai kasa gane zaman, shi ne yake neman malam shawari ya kamata ya yi.
Abin da ya kamata ya yi shi ne ya samu wani ya gaya masa shi ba a bashi abinci. Saboda zai iya wa wannan munafurcin mata. In za ka samu matan da suke irin wannan, su nuna a zahiri a gaban wan suna masa kirki, amma in wan baya nan za su azabtar da shi. Saboda haka ya zauna da wansa ya gaya masa cewa fa shi ba a bashi abinci. Ba wai wani abu ne na munafurci bai faɗi iya gaskiyarsa cewa ba a bashi abinci ranar kaza da kaza duk ba a bashi ba, ya gaya masa. To shi kuma sai ya ɗauki mataki, tunda ai matan ba su suke nemo abincin ba, nemo aiki a kawo musu. Me naki a ciki? Ki dafa mana kawai ki ba wanda aka ce ki ba mu. Me naki a ciki? Ko cin tuwon ma kwana ne balle ki ce ya miki satar kwana? Ba ɗaya daga ciki.
Allah sauke. Wannan kuma cewa yake malam da Allah ɗan jawa matasa masu zuwa masallacin Juma'a ba su da abincin guri.
To kafin mu zo wannan maganar Uncle Thousand na jan hankalin masu waya ɗin, gaskiyar magana mutane suna ƙarya. Kuma wallahi irin waɗannan ƙarere su ne Allah yake tattara su su zame maka musiba. Yanzu misali, sai a kira ka sai ka ce kana Abuja, kuma kana nan a cikin Gombe. An taɓa yin haka, wani a nan ya kira sai ce masa ai baya gari, ya ce to gari nan a bayan ka fa. Kaga ƙarya ce ai. Ya ce ina bayan ka fa, ina kallon ka fa yanzu wayar da nake, amma ka ce min baka gari. Dan me waya za ta zame maka sanadiyar ƙarya? Al-mu'min la yakzib, manzon Allah ne yake faɗin wannan, yace mumini baya ƙarya. Shaida ce, duk wanda kaga zai wannan ƙarya ba mumini ba ne. Ko a masallaci yake, kamar yadda shi Uncle Thousand din ya ambata cewa a cikin masallaci ne yace yana bayan mashin. To shi baya ma jin kunyar mutane, an yi sallah yanzu kowa yana ganin sa. Wannan ya saba yana yin ƙarya. Kuma duk wanda ya saba yin ƙarya ko a gaban Allah ranar lahira sai ya yi ƙarya. Don Allah ya bada wannan bayanin, ya ce za su zo suna mun ƙarya yadda suka saba a duniya, haka za su zo gabana su yi ƙarya a gabana fa. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, ka faɗi gaskiya kawai, ce mun yi sallah ne, shi ne abin da ya kamata.
Wannan shi ne abin da ya kamata, amma mutum ya daina wato yin ƙarya akan wani. Na'am.
Sai mai cewa a ga matasa masu zuwa masallacin juma'a ba abun shi ne sai su zare ido suna takura mutane.
A to ai wannan kuma su ma shirinmu na wanda za a zo na gaba na kasan addini mun yi magana akan adabul juma'a, ladubban juma'a wanda na zo maka da shi yanzu.
Ni ma zan ƙara nawa kai. Masu datti.
Idan an sa za ka ji yadda muka yi magana da masu zuwa da kaya da datti, kaga mutum wani ya yanke kayansa farare sal ya zo da daddumarsa, wani ya taso daga makanikancinsa da bakin mai da komai, kuma ya zo ya rabe shi, kuma in yi magana ya ce ai an ce a daidaita sahu. To amma da irin ka aka ce a daidaita sahu, kai baka ji annabi ya kori wasu ma ya ce in sun ci tafarnuwa kan su shigo masallacin? Ai akwai irin waɗannan. Sannan duk masallaci in dai kana girmama Allah to ya kamata ka girmama shi, saboda ai cewa ku zo zina ta kullum da ku je masallaci, ku zo masallaci da dukkan kayan adon ku. Hasali ma manzo Allah cewa ranar Juma'a ka yi wanka, ka shafa mai, ka saka turare, ka gane duk manzon Allah sai dai ambata karara, duk mun kawo su. Ka shiga ladubban da ya kamata sannan ka je masallaci, kuma kar ka taka wuyan kowa, kar ka tsallaka kowa, ka zauna inda ka zo ka samu abin da ya kamata kenan. Saboda haka idan mutum bai zo da shimfiɗa ba, kada ma ya zo ya ce wai sai ya zauna a shimfiɗar wani idan guri ya ƙure. Ita kanta ƙasar ai manzo Allah ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan, an sanya mun ƙasar ta zama masallaci. In kana son saboda ka zo da kaya masu tsafta ko fari baka son gurin kuma da datti, to sai ka zo da shimfiɗar ka. Amma in ko ba ka ba, ita ƙasar in dai ba najasa ba ne akan ta, ko da caɓi in kai ruku'u wandon ka zai ɓaci, ko in ka zauna zaman sujjada wandon ka zai ɓaci, don misali da damina. To amma dai wannan lakar bata ce sallar bata ba, kayanka ne kawai ya ɓaci. Saboda haka sai kai a cikin lakar, tunda ka ki ka zo da shimfiɗi, ba dama ka zo ka matsa wa mutane. Yawa ba ka gani yanzu a Makka ai duk faɗin haramin nan da yake da shimfiɗi, kowa za a gan shi da rataye da darduma sai zai je masallaci.
Bayan gashi kuɗin
Bayan ga shimfiɗin ma da darduma ake tafiya saboda mutunta sallah. Amma kai baka mutunta sallah kana so ka matsa ma wani, ba daidai ba ne. Na'am.
Allah sauke. Ina ga wannan kuma neman yafiya yake a gun malam. Yana neman malam ya fi masa da Allah, ya ce ya kasance mai ɗaurar da abin da duk malam ya faɗa da abin da ya ji an ce malam ya faɗa, ko da bai tabbatar da kuma in dai an ce malam ne ya faɗi abu kaza, to yana ɗorarwa. Kuma yana neman yafiya idan hakan
Ta ɗorarwa iri biyu ne.
ɗorar da aka yi ma malam.
An yi ɗorar da alheri ne wannan, sai dai mu masa addu'a ma Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Saboda abin da muka faɗa in dai daidai ne ya ɗora, amma in mun faɗi kuskure kar ya ɗora, in dai har ya gane kuskuren mu. Wannan shine abin da za mu, saboda mu ma ba ma son mu ɗora mutane kan kuskure. Amma in dai abin da muka faɗa daidai ne kuma ya tabbata daidai ne, in ya ɗora ma wani to shi ma man dalla ala khairi ne fa huwa kafa'ili. Wanda ya nuni a yi alheri kamar wanda ya aikata ne, Allah zai bashi wannan ladan. Muna masa fata wannan ba wani abu, ba ma abin da ko laifi ma ya mana mu in ƙarya ma ya mana mun yafe masa, balle ma ba ƙarya ne ba. Wanda ya zage mu ma mun yafe masa, kuma ni wanda ya zage ni ma ban yarda wani ya rama mun ba dan yana kaunata. In ka ji wani ya zage ni kawai kar ka ce masa komai, ka ƙyale shi, kar ba ka nemi cewa sai ka kare ni, ba na buƙata, a bar ni kawai da Ubangiji ne.
To da ƙarshe abin da za mu mata shi da shi kenan, ya ce a taimaka masa da addu'a, ƙaninsa baya son ya sallah, haka ya soma shaye-shaye ma ya faɗa ya dai ɗauko hanyar lalacewa.
Ayya, Allah Ubangiji ya shirya shi, Allah ya shirya da shi, Allah ya shirya da shi.
Amin ya Allah, sai a haɗa da addu'a da mai dukkan waɗanda suka rubuto buƙatun sauransu.
Wai akwai masu buƙatar addu'a sun rubuto da waɗanda suke sauraron mu a ko'ina suke. Muna tawassuli da wannan matsaya Ubangiji dukkan waɗanda suke da buƙata kai ka san buƙatar su. Ya Allah ka biya mu kowa buƙatarsa ta alheri. Waɗanda suke nufin sharri kuma Allah ya shirya su kada su yi sharri. Ubangiji ka zaunar da mu lafiya, wannan ƙasar ta babu zaman lafiya. Waɗanda suka rasa ba su shi suna cikin wahala, muna roƙon Allah ka ba su ya Allah, don wasu ba sa samun abinci sau biyu ko sau uku a wannan rayuwa. Muna roƙon ka ya Allah, kana da abin da zaka ba su ya Allah ka ba su. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.